Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da bibiyan mu a wannan shafi na mai albarka, inda muka saba lokaci zuwa lokaci muna gabatar da karatun littafin Zadu Zaujaini fi Ahadithi Sayyidu Thaqalaini na Muhammad Sanusi Alkanawi, wanda littafi ne a taƙaice wanda ke karantas da abin da ya shafi hukunce-hukuncen zamantakewa na aure. Yaya ya kamata miji ya zauna da mata, ya ya kamata mata ta zauna da miji, mu'amalantar aure da sauransu. Wanda malam kafin ya shiga kawo mana hadisan da suka shafi wannan, ya ɗan fara mana shimfiɗa akan wasu ahkam azzaujiya, wasu hukunce-hukunce da suka shafi zamantakewa ta aure, ga abin da yake halak, ga abin da yake kuma haram ne a tsarin aure a aikata. Yau darasi na 11 za mu tashi akan hadisul hadi ashar, hadisi na 11. Hadisi ne kamar haka jama'a. Malam yake cewa ba'da bismillahir rahmanir rahim. Malam ya ce an Sabarata radiyallahu anhu qal رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم قائما بين الركن والباب وهو يقول: يا أيها الناس، إني قد كنت أذنت لكم في الاستمتاع من النساء، وإن الله قد حرم ذلك إلى يوم القيامة، فمن كان عنده منهن شيء فليخل سبيلها، ولا تأخذوا مما آتيتموهن شيئا. رواه مسلم. Wani hadisi ne wanda Muslim ya kawo a hadisi mai lamba 1306. Na'am, Muslim ya kashi akan hadisi na lamba 1306. Wani hadisi ne wanda yake ingantacce, hadisi ne wanda yake magana akan auren mutu'a a taƙaice. Kajin da hadisi yake. Sabra, Allah ƙara mishi dage, ta ga manzal sa tsakanin gimshikin gini da kuma ƙofa, yana cewa shine ra'aitu rasul qa'iman bainar rukni wal bab. Na ga manzana tsaye tsakanin gimshikin ƙofa da ita ƙofa din, bainar rukni wal bab. Wa huwa yaqul, manzala yana cewa, ya ayyuhan nas, annabi Muhammad yake cewa ya ku mutane, inni qad kuntu adhintu lakum, lallai ni kam na kasance a baya na ba ku dama, fil istimta'i minan nisa'i, na daga auren jin daɗi na daga mata. Ma'ana a baya, inni qad kuntu adhintu lakum, lallai ni na kasance a baya baya na ba ku dama, na ba ku lasisin, fil istimta'i minan nisa'i, na daga auren mutu'a daga mata, na daga auren jin daɗi na mata, ba laifi. Amma yanzu wa inna Allah qad harrama dhalika, a yanzu da nake muku wannan maganar, Allah maɗaukakin sarki ya haramta yin haka, haramun ne, ila yawmil qiyama, daga nan har zuwa tashin qiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda yake da wani abu na daga auren mutu'a, falyukhalli sabilaha, to ya yanke igiyar, ya cire hanyar, ya datsar da hanyar. Wala ta'khudhu, kar ku ɗauki, mimma ataytumuhunna shay'an, na daga abin da kuka ba wa mata na jin daɗi kafin ku aure su. Ɗan wani hadisi yana mana magana ne akan auren mutu'a. Me auren mutu'a? Auren mutu'a shine zawajul mu'aqqat bi thamanin ma'dud mahsur, ma'ana aure na takaitaccen lokaci. Ka ce wa mace ko ku yi zan aure ki tsawon wata 3 ko shekara 1 a bisa kuɗi kaza, kin yarda? Eh, to za mu yi aure. Idan lokacin ya kai zan sake ki. Misali, ina karatu a ƙasar Turawa, Switzerland, Morocco, mana a Tanzania, ko kuma ainihin Italia, ko kuma ƙasar Alman da sauransu, ko kuma America da sauransu. Kana ƙasashen wajen nan, kawai sai ka samu wata baturiya kace zo mu yi aure. Zan aure ki, amma une fois j'ai fini mon étude, donc zan sake ki. Ina gama karatuna ba ni baki. Auren mutu'a. Ko kuma ka ce wata zo mu yi aure, Na tsawon wata 3 na jin daɗi, ko na tsawon shekara 1 na jin daɗi, ko na tsawon shekara 3 na jin daɗi. Idan wannan lokacin ya kai, to fa zan sake ki. Kin yarda? Eh, to kuɗi kaza zan baki. Lokacin yana kaiwa kuma shikenan, jin da dama auren jin daɗi ne sai ka sake ta, shine auren mutu'a. To wannan hadisi yana magana akan auren mutu'a ne. Shine Annabi yake cewa, ya ku jama'a, na da na ba ku damar ku yi auren mutu'a. A farkon musulunci auren mutu'a ba haramun ba ne. Auren mutu'a ya zama haramun ne a bayan fatahu Makka, shekara ta 8, shekara ta 8 bayan hijira. A shekarar ne Annabi ya hana auren mutu'a. Amma daga shekara 8 abin da ya baya, ana samu wasu lokuta an hana, wasu lokuta a bari, min babil maslaha. Wato kun san shi addini, yani da'iman addin yastanbitu ahkamuhu min al-maslaha al-ijtima'iyya. Yani ana samu wasu lokuta addini yana duba maslahar al'umma ne, sai ya bar su a haka. To a baya baya a lokacin an samu a zamanin yaƙin Khaibar, shekara ta 7 bayan hijira, akwai lokacin da Annabi ya halatta musu, amma daga ba Annabi ya hana, daga ba kuma aka bari, daga ba kuma aka hana, wanda hakan ya yi ta zawa. Wannan ne ma sai aka samu ikhtilafi sha'i wasi rasikh bainal fuqaha, aka samu saɓani tsakanin malamai akan auren mutuwa haramu ne ko ba haramu ne, wanda kuma mafi yawan malaman fiqhu sun tabbatar haramu ne. Kawai wasu 'yan Shi'a ne tsiraru 'yan duniya suka riƙe mishi wuta, suka ce ba haramun ba ne. Da haka auren mutuwa haramu ne. Annabi ya ce a baya baya ne, kuntu azintu lakum fil istimta'i minan nisa, a baya na dan baku dama ku yi auren jin daɗi na daga mata, amma wa inna Allah qad harrama dhalika ila yawmil qiyamah. A yanzu da nake muku wannan maganar, wanda wannan magana Annabi ya yi ta ne a shekara ta 8 bayan hijira, wasu kuma na cewa a hajjul wada, hajjatul wada. Ala ayyati hala, Annabi ya ce to a yanzu haramun ne har a tada kiyama. Kaga da nasan hadisi, Annabi ya ce auren mutuwa haramun ne tun daga ran da yayi magana na har a tada kiyama. Kai wani dan duniya ka ci wake da shinkafa ka ce halaka ne. Faman kana indahu minhunna shay'un, duk wanda ya kasance a bayan yayi auren mutu'a, to a yanzu falyukhalli sabilaha, ya yanke ta, ya yanke wannan auren, ma'ana ya saki matar. Yanzu na ji wa'azi daga Annabi Muhammad, na ji wa'azi daga karatu, an ce haramun ne, da haka ba ni ba ke, ka sake ta, saboda haramun ce ka ci gaba da zama ta bayan ka gane cewa haramun ne. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'an. Annabi ce kada ku ɗauki wani abu wanda kun ba matan a lokacin da kuka yi auren. Ma'ana ka ba ta miliyan 3, to yanzu bayan ka sake ta ce to ba ni miliyan 3 ta. A Annabi ce kar ku yi haka, ku bari, ku bar musu tunda ku riga kun ba su. Amma magana arabu arabu, saboda me? Haram. Allah sa mu dace. Wannan shine bayanin hadisi, auren mutuwa haramun ne. Allah ya kare mu. Da haka duk wanda ya ji wa'azi ya daina. In kana yi ka daina, in baka yi kuma Allah ya ƙara shirin da mu. Wannan karatu ka yaɗa shi zuwa ga wasu, watakila zai amfanar. Assalamu alaikum.